Cikakken bayani akan inda rikicin diplomasiya ya dosa tsakanin ƙasar Algeria da ƙasashen AES. Kamar yadda muka muku bayani a cikin bidiyon mu wanda suka gabata a tashar wannan ta Zandar Bebent Cat. Mun muku bayani akan yadda ƙasar ta Algeria ta kakkaɓo jirgi mara matuƙi, wato drone ta Faransanci, na ƙasar Mali a cikin ƙasar Mali, wanda ƙasar Algeria ta ce ta kama jirgin ne ya shiga ƙasar ta da kilomita 2.5. To a ranar jiya wasu jawabai da dama sun fito daga ɓangarori guda biyu, da ɓangaren AES da kuma ɓangaren ita ƙasar Algeria. Wanda abin ya yi tsanani har ma ta kai ga dukkanin ƙasashen guda huɗu sun janye ambasadodin su wanda suke cikin ƙasashen na ƙetare. Wato ƙasar Algeria ta kiranyi dukkanin ambasadodinta wanda suke cikin ƙasashen AES. Haka zalika su ma mambar na AES, Niger, Mali, Burkina Faso, duk sun kirawo jakadodinsu wanda suke cikin ƙasar ta Algeria. Hakan yana zuwa ne lokacin da ita ƙasar ta Algeria ta yarda kan cewa lalle ita ta kakkaɓo wannan jirgin, wanda 'yan kwanakin da suka gabata bata masa ba kuma bata amince ba. Sai dai a wani komunike a ranar jiya da maraice wanda ƙasar ta Algeria ta fitar, ta bayyana cewa wai ta kama jirgin ne ya shigo cikin ƙasar ta da kilomita 2.5, wanda wannan shine dalilin da ya sanya ta harbo jirgin. Sai kuma bayanai ya rabu gida biyu, wato 'yan tawayen Azawad sun ce kuma su suka kakkaɓo jirgin. To kenan kun ga bayanai sun rabu gida biyu. Baya da haka kuma an ƙara tsaurara bincike akan tabbatar da cewa sam wannan magana babu ita na kan cewa ƙasar Algeria wannan jirgin ya shigo cikin iyakarta, ko kusan haka bai yi ba, tunda inda suka harbo jirgin da inda suka ce jirgin ya shiga akwai bambamci. Sun ce ya shigo cikin ƙasar su, to ya za a yi a ce an harbi jirgi a wani wuri kuma ya je ya faɗa wani waje? Kamar yadda suka faɗi a bayanansu, sun ce kilomita 2.5 ne ya shigo cikin ƙasar su, shine dalilin da ya sa suka harbo shi. To kuma jirgin ya faɗo ne a yankin, a region ɗin Kidal, yankin Tinzawatin, wajen kilomita 25 tsakanin iyakar ƙasar ta Algeria da inda jirgin ya faɗi. To kenan kun ga jawabin su ba gaskiya bane ba, sun saba lamba a wannan jawabin da suka yi. Sai kuma 'yan tawaye na Azawad wanda suke samun goyon baya da ɗaurin gindi ga ita ƙasar ta Algeria, wanda kamar da kuke gani a nan. Wannan hoto ne na ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori na ƙungiyar 'yan tawaye na ƙasar Mali wanda aka kama a ƙasar jamhuriyar Nijar a kwanakin da suka gabata. Mun muku cikakken bayani akan dalilin kama shi da kuma inda aka kama shi. To an kama shi da ministan da yake kula da baki, wato Minister des Affaires étrangères na ƙasar Algeria. Wato kamar da kuke gani shine sun zauna nan suna sha, suna raha, suna abubuwa da dama, wanda kowa ya sani ƙasar Algeria tana daga cikin ƙasashen da suka bayyana ma duniya kan cewa ba ta da hannu kuma ba ta da wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa tsakaninta da wannan 'yan tawaye na ƙungiyar Azawad. To dai wannan abu a hili yake ga wanda yake son gaskiya, sai dai kuma wanda bai son gaskiya, wanda bai so gaskiya ba, babu yadda za a yi mishi bayani. Kan cewa ƙasar Algeria sam sam ba ta so ta ga ci gaban ƙasar makociyarta Mali, musamman ma yadda 'yan kwanakin baya aka yi ta samun matsantsalo akan petrol da kuma iskar gas tsakanin ɓangarorin guda biyu. To idan har ƙasar Algeria ta zuba ido akan ƙasar Mali, ƙasar Mali za ta samu ƙarfi, kuma haka zalika za ta ci gaba da cin arzikinta cikin sauƙi. Shine dalilin da ya sanya take so ta ga harkokin rashin tsaro sun ci gaba da tagayyara a cikin ƙasar Mali, wanda hakan zai taimaka mata wajen ganin ta mallaki abin da take so, wato ta ci gaba da sata wasu daga cikin arziki na ƙasar Mali, kamar yadda aka kama ta dumu-dumu da satar iskar gas ba tare da yarjejeniya ba, wato ta wata ɓarauniyar hanya, wanda wannan dalilin ya sanya haka yanke yarjejeniya ta sayar da gas wanda yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu, Mali da kuma ƙasar Algeria. Idan muka dawo ɓangare na biyu, shi wannan ɗan tawayen wanda aka kama a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda ya zo wani ɓoyo a yankin Agadez wajen wata hamada kamar yadda kuka sani. To kuma a cikin bayanai da aka tattara akan shi wannan ɗan tawayen, an tabbatar da cewa lokaci bayan lokaci yana zuwa ƙasar Algeria yana ganawa da wasu daga cikin manya-manyan gwamnatin ƙasar Algeria, wanda suna ba shi shawarwari da dabarbaru, haka zalika suna taimaka mishi da wasu abubuwa, wanda a zargin da ake yi shi jirgin da aka harbo a ƙasar ta Algeria ma a ƙasar ta Mali, wanda a ƙasar Algeria ta harbo a 'yan kwanakin nan, to an tabbatar da cewa ya ɗauki wasu bayanai ne wanda suke nuni da cewa ƙasar ta Algeria ta buɗe iyakarta ga su 'yan tawayen, ko kuma an tabbatar da cewa an yo ma wasu motoci ne lodin manya-manyan muggan makamai wanda za su kawo ma 'yan tawaye na Azawad a nan yankin Tinzawatin, region Kidal. Wannan shine dalilin da ya sanya suka harbo shi wannan jirgin, kuma kowa ya tabbatar da cewa wannan shine gaskiyar batu. Amma dai a halin yanzu ƙasashen na AES sun shigar da ƙasar Algeria kara a Majalisar Ɗinkin Duniya, kotun da take kula da manya-manyan laifuka irin wannan, kuma an tabbatar da cewa ƙasar Algeria za ta fuskanci hukunci. Baya da haka kuma za ta biya diyya wannan, wanda jirgi ne mai matuƙar tsada wanda ya kai miliyan 30, wato miliyan 30 na euro a cikin yanayin firikin shi, wato yanayin kuɗin shi wanda aka kiyasta zai kai, kuma dole ne ita ƙasar ta biya wannan kuɗaɗen ba tare da wani jinkiri ba, za a hukunta ta.
Nan da ɗan ƙaramin lokaci. Wannan da ya ƙara an shigar da shi ne a ranar jiya. Baya da haka kuma, shugabannin ƙasashen guda uku sun tabbatar da cewa a shirye suke su kare ƙasashensu da kuma al'ummomin ƙasashensu ko ta wani hali. Wannan shine abu wanda ya kamata ku sani da kuma ƙarin haske akan abin da yake wakana a halin yanzu. Sai kuma batu na biyu wanda ƙasashen guda uku ko guda huɗu suka ɗauki matakai akan wannan al'amarin. Ita ƙasar ta Algeria da ma mambobin ƙasashen AES sun tabbatar da rihe dukkanin sararin samaniyar su akan shige da fice wanda ya shafi mambobin ƙasar, wato ƙasar Algeria babu shiga babu fita ta hanyar jiragen sama tsakaninta da ƙasashen AES. Haka ma Mali ta tabbatar da cewa babu wani shige da fice wanda ya shafi na jirgin sama tsakaninta da ƙasar Algeria. Nijar ma haka ta rufe sararin samaniyar ta tsakaninta da ƙasar Algeria. Haka zalika ita ma Burkina Faso. Sai dai kuma wani batu wanda ya fito akan cewa ba wani rikici ba ne ko wani yaƙi wanda zai ta'azzara kamar yadda mutane suke bashi muhimmanci ko kuma suke ta fifita shi akan réseaux sociaux. Kawai rikici ne na diplomasiya tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Sai mu dawo abin da ya faru kuma a nan cikin AES tsakanin Mali da ita da Algeria. Mali da Algeria, wannan tension kinsu dai ga ta dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Semaine kin ga na samu labari cewa akwai wani drone malian da aka halbe, suna zargi ko Algeria ce ta halbo shi ko mime, a bisa kan a cikin territoire malien ne drone kin ya faɗi. Donc voilà, Algerian sun zo sun yi distancing kin kansu, sun nisanta kansu daga wannan, suka ce su nan fa waye, donc sun dai nisanta kansu. To tsakanin Algeria da Mali, na ga muku wannan tension kinsu c'est lié a harkar wannan bassin na Taoudeni kin nan da sauransu. Shi yasa su Algeria da su da Mali a yanzu duka suke cikin wannan tension kin. Tunda Algeria su suka zo suka yi conduire kin des travaux de recherche bisa kan harkar pétrole na Mali, Sonatrach kin nan ta zo, ina ga en 2007 da saura, suka yi harka ta exploration da sauransu. Daga baya suka gano akwai mai da sauransu. Donc to ban sani ba, a cikin contrat kin Algeria ta kashe kuɗi diya ko combien de 400 à peu près, wajen kusan 400 milliards ne ko menene. Donc voilà, moi je cause avec les Algériens, ina magana da Algériens proche du gouvernement, suna da dossier kin, suna da komai, suna turo mun dossier kin duka. Na san abubuwan da suke faruwa a Algeria, presque abubuwan da suke faruwa. Donc na patrouille ma da suka ce, donc du côté de la frontière nigéro-algérienne, patrouille suka ce l'armée algérienne et l'armée nigérienne suna patrouille da sauransu. Saboda mi? Saboda wannan gazoduc kin da za a yi da saura. Donc vraiment suna so su taimaka ma Niger pour éradiquer les petits bandits là ou bien terroristes ou quoi ça là. Donc voilà. Donc je cause avec beaucoup des Algériens wanda duka ils sont proches du gouvernement. Muna hira da su, suna turo mun da documents, ina karanta, ina ganin abubuwa duka da suke faruwa na ci gaba tsakanin Niger da Algeria, duka da mutanenmu da suka ce za su tura ko 40 étudiants ne za a tura can a ba su training, ainsi de suite, bisa kan harkar pétrochimique nan da za a yi, complexe pétrochimique na Dosso da saura. Duka dai vraiment yawancin abubuwa ina samu daga gare su ma, suna ga mu voilà, voilà ce qui se passe, donc abubuwan da suke faruwa. To don kenan akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Niger da Algeria, amma tsakanin Algeria da Mali akwai matsala. Kuma ba ni tsammani a kusa kusan nan wani abu zai wani wannan. Shine da fari can baya na ce Niger ya kamata ta shigo tsakani da diplomasi kinta, tunda zuwa gaba in aka wannan abubuwan tension kinta sai escalating da sauransu, kenan su Mali tana yawa ma da kasa su riƙa zargin mu su ce a kaza kaza kaza, voilà, parce que j'ai vu des activistes maliens suna a l'Algérie wannan les petits Maliens da kike waye pour essayer ki kawo discord da sauransu a cikin AES da saura, voilà voilà, kaza kaza, prochainement mu za mu yi kaza, za a yi kaza. Donc voilà, abubuwa dai ba su da kyau. Voilà, abubuwa ba su da kyau. Algérie mu akwai avancée tsakaninmu da mu da su. Shi kuma en matière de géopolitique, il n'y a pas d'amis, on n'a que des intérêts et on n'a pas intérêt aussi vraiment à avoir des problèmes kamar tsakaninmu kasashenmu na AES. To su kuma Algérie, su kuma alaka su da Niger daban take. Kamar yadda Mali tana da alaka ita ma da Maroc da sauransu. Donc voilà, su kuma les Marocains suna so su ma su yi utiliser kin les Maliens contre les Algériens. Donc vous voyez, to abubuwan ne c'est très très complexe. Kenan dole su AES kin sai su taka tsantsan da su waɗanda Larabawan, que ça soit les Marocains, que ça soit les Algériens, ça veut pas dire qu'on va rompre les liens diplomatiques avec ces pays là ou bien duka waɗansu projet da gare mu na ci gaba. Mais amma dole ne il faut qu'on soit clair là-dessus. Voilà, mu on est dans une alliance, mais wannan bruit kin ya kamata a zamna a diba miye matsalar. Niger ta shiga tsakanin Algeria da Mali su ga menene matsalar, a samu a shayo kan wannan matsala ta Algeria da Mali. Tunda haraka ta drone kinan da aka bige, har yanzu dai suna cece kuce tsakaninsu. Donc voilà. Ciao. Kenan abin bai da kyau. Ya kamata Niger ita ta shiga tsakanin Mali kin nan da ita da Algérie. Ouais, parce que ce que moi j'entends du côté des Maliens et puis des Algériens là, c'est pas bon. Eh.